Gano bakin zaren da samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau, don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniya daga nan babban birnin tarayya Abuja, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Shiri ne da muke leƙawa wasu sassa na al'amuran yau da kullum, kuma a yau za mu taɓo zancen tsaro ne, domin kuwa a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a jiya tun tsakar dare, misalin ƙarfe 12:30 na dare, aka fara jin ƙaran bindiga da tashin bamabamai a wasu sassa na birnin da kuma kewayen ko kuma makwabta unguwanni da ke bayan gari na wannan jiha ta Borno, jihar da ta yi ƙaurin suna wajen samun tashe-tashen hankula, musamman ma dai a rashin tsaro. Shekaru 25 da suka wuce aka fara samun abin nan na Boko Haram. Wasa-wasa wanki hula kai mu dare. Shekaru 25 ɗin nan har ya zuwa yau da muke zance da ku, ba a sami kyakkyawan watanni 6 ba tare da wani tashin hankali a wannan jiha ba. A kamar yadda muke bayyana ma masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, kun san cewa jihar Borno ɗaya ne daga cikin jihohin ƙasar nan 36 da suke fama da rashin tsaro. Kuma kamar yadda muka ce, na jihan ya yi kamari ne domin shekaru aru-aru da suka wuce. To a yau za mu taɓa wani labari ne da muka samu da ɗumi-ɗuminsa daga ya fito daga jihar Borno, duk dai akan batun tsaron nan. Yayin da mutane suke cikin zamansu a jiya, bayan wasu sun yi sallan ashan wajen 12:30 na dare, sai suka fara jin karan bindigogi da tashin bamamai a wasu sassa na birnin, musamman ma a unguwanni da ke kewaye ko kuma mu ce bayan garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno. To da haka ne domin mu tabbatar da abin da ya faru shine muka tuntuɓi ɗaya daga cikin kwamandoji kuma kwamanda mai kula da jihar Borno, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin vigilante masu ayyukan sa kai na tsaro, masu taimaka ma harkokin tsaro a jihar Borno da kuma sassan ƙasar nan daban-daban. Wannan kwamanda na jihar Borno shine Abba Ali Kalli. Kana tare da mu?
Yana tare da ku, Abba Aji Kalli, ina tare da ku.
Aji Kalli.
Yawwa.
To alhamdulillah. To da yake kai ganau ne jiyau ne, kuma kana tare kana zaune a wannan jiha, kuma ga matsayinka na ɗaya daga cikin kwamandojin da ke shugabantar ɗaya daga cikin ƙungiyoyin sa kai, wato na vigilante da ke wannan jiha ta Borno. Mun samu wani labari tun jiya da daddare zuwa wayan gari, a wasu sassa na unguwannin kusa da Borno nan an samu tashin bamabamai, za mu iya cewa, ko kuma ƙaran bindigogi ne da suka riƙa faruwa a wannan birni. Kuma tun da ke kai ganau ne, na san cewa ba za ka rasa abin da za ka ce ba dangane da abin da ya faru. Kana tare da mu?
Eh to, ina tare da ku, ina tare da ku.
To menene ya faru ne?
To alhamdulillah, dama ka san sha'anin rashin tsaro na jihar Borno, dama mu mun saba da irin wannan abu. Kuma dama kuma muna da yakini suna cewa za su afka Maiduguri, kuma dama kuma muna cikin shirye muke. To alhamdulillah, jiya sun taho kamar yadda ka faɗa ƙarfe 12 Sun zo ta wajen cross ta Ƙofa, ta wajen Ajilari Cross ta Ƙofa suka zo. Suna zuwa kuma alhamdulillah a wannan lokacin sun zo su yi bazata, kuma mu kuma a lokacin muna shirye. Alhamdulillah, shi theater commander da shi air force commander da police commissioner da duk wani gano a cikin wannan aikin tsaro, duk dama kowa ya daure da mara shi yana tsaye tukuna wani abin ya faru. Alhamdulillah, ana jin wannan karan an shiga kuma an yi nasara an kawar da su.
To a kawar da su kun an wani lokaci jami'an tsaro sun ce sun tarwatsa, wato sun yi kora, ba wai sun ritsa da su sun kama na kamawa ko sun kashe na kashewa ba. Su ko kun watsa su ne koko me ya faru, koko me ya faru, me ainihin me ya faru?
Ai gani ido shaida ne, ga bidiyo yana yawo a kan hanya a ranar gizo, ga gawakin su a zube, ai sun sha kashin su. An yi musu kuma jiya wannan ba wajen da suka zo ba. Akwai inda suka kai hari, akwai inda suka yi niyya suka kai hari, kuma da duk muna sanar shi, mun ga jami'an tsaron mu, kuma duk wajen da suka kai din kuma an yi nasara a kansu. So saboda haka kaga dama mu muna expecting ne dama wannan abin zai faru. Don kafin su taso din muna samun labari, kuma mun samu labari, kuma mun yi musu shiri, mun yi zamana tukuna suka taho.
Ku ba kuna da 'yan sandan ciki a cikin su kenan ko menene kuke? Kuna da malaman ɓoye ne ko jami'an tsaro na ɓoye?
Kamar inda suna samun bayanan sirri, kamar da suke samun bayanan sirri akan ayyukan inda jami'an mu suke da ma'aikatan mu suke, mu ma haka muke bibiyan su.
To za mu iya cewa sun bullo da wani sabon salo kenan, domin a lokaci guda suka kai wurare wajen uku ko huɗu kamar yadda muka samu labari. Haka ne?
Eh, sabon salo ne suka fito da shi, kuma wannan sabon salon ba zai kai ga nasara ba in Allah da abun farin ciki. Kuma abun da nake so in tabbatar a al'umma, wallahi jami'an tsaro sun tashi hakika, suna tsaye suna aiki, kuma ba abin da za mu gaya shi theater commander. Komin dare mun kira zan zai ɗauki waya, komin dare mun tura mishi sako, za mu ce ga
Muhammad Lawal Ɗan Galadima, kana bibiyan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, musamman ma rashin tsaro. Amma kafin mu shiga cikin shirin, bari kai ɗan tsokaci dangane da abin da ka ji wannan bawan Allah daga jihar Borno, wato Abba Aji Kalli, ya yi mana bayani a cikin buɗewarsa abin da ya faru jiya da dare.
Eh, zan ce wallahi kam na ji daɗi da ya ce suna da masani cewa 'yan ta'addan nan suna nan zuwa. Su kuma suka tashi tsaye nan take, suka ɗaura ɗamara, suka jira su. Da suka zo ko
suka ba su ji daɗi
ba su ji daɗi ba, suka yi musu kaca-kaca. Ya ce ga ma gawaki na nan na yawo a yanar gizo. Eh, so to Allah ya sa dai wannan ya zama na ƙarshe. Masu 'yan ta'addan ɗin su san cewa fa in ne za su tunkari Borno, to ana nan ana jiran su ba ja da baya. In sun zo ko ba za su ji da daɗi ba. Za a kama na kamawa kuma za a kashe na kashewa.
Haka ne.
To ni dai wayannan mutanen dai, to abin da zan ce, ƙwaya suke sha. Eh, don sai To mutum ne ka san cewa in ba ƙwaya ba, ai mai hankali bayan da za a yi ya tashi kawai ya ɗauki bindiga ya ce zai je ya halbi mutanen da bai ma san su ba, ba wani laifi da suka yi masa, ba su taɓa maganin juna ba.
Me yasa ka faɗi ƙwaya suka sha?
Don ba mutum da ke shan ƙwaya ba, me yasa zai yi haka nan? Ai mutum ne wanda baya cikin hayyacinsa, shi yasa zai yi irin waɗannan ababen. Eh, kuma ni na tabbata ƙwaya ake ba su. Eh, ƙwaya ake ba su su sha, sa'annan kuma a tura su su yi irin wannan
Kwanakin baya shi da muka yi hira da shi Abba Aji Kalli ya muna bayani cewa an kashe wasu hafsoshin soja har guda uku. Ɗaya akwai mai tsammanin laftanar kanar guda biyu da kuma mai mukamin mejo guda ɗaya. Kuma dai aka bayyana da su mutane ne masu ƙwazo da ƙoƙari wajen ayyukansu, kamar yadda aka yi ma Kanal Ali ɗan jihar Kogin nan a shekarun baya. To me yake kawo hakan? Su kana nufin cewa ana wannan yana nufin cewa akwai lauje cikin naɗi, ma'ana akwai bara gurbi ne a cikin sojojinmu da suke baya da labarai na irin wannan ƙwazo Masu hazaƙa a cikinsu har a yi lambus a musu kwanton ƙauna har a hallaka su?
Sosai, domin ni ba zan ɓoye ma ba. Ni yanzu nan ba ni da yadda da sojojin Najeriya. Wallahi, sam sam. Sojojin Najeriya, sojojin da muka san su muna tasowa, ba su ba ne yanzu nan.
Ban gane ba. Ya wanda kuka taso da su ya suke?
Wanda muka taso muna yara suka taso muka taso da su, mutane ne na ɗaya ba masu tsoro ba ne, ɗaya kenan. Mutane ne kuma masu kishin ƙasa.
Biyu.
Mutane ne kuma masu riƙe amana.
Uku.
Mutane ne kuma wanda ba su jin tsoro.
Hudu.
Sa'an nan kuma a lokacin mutane ne da duk wata kayan aiki da suke buƙata ba su ake yi. Ba wani tsayawa a ce kaza da kaza da kaza. Idan ka ga irin maƙudan kuɗi da ita gwamnati ke ba ma sojoji a yanzun nan, sai abin sai ya baka mamaki da kuma tsoro.
Me yasa zai bani tsoro?
Madalla, zai baka tsoro.
Yanzu kuna ji na? Yanzu na ganin ku.
Muna jin ka, muna jin ka.
Yawwa.
To dama kana bayani ne akan abin da ya faru a jihar Borno a wannan daren na jiya. A kwanakin baya muna da labarin cewa 'yan ta'addan nan sun shigo.
Alhamdulillah, mu ne mun samu bayanan sirri kuma sun shigo kuma yi nasara a kansu. Kuma abu ɗaya da nake so in tabbatar da al'umma, abu ɗaya da nake so in tabbatar da al'umma, su ci gaba da ba mu bayanan sirri kuma a ci gaba a taimake mu da du'a'i. Ina tabbatar maka kowane motsi suke yi muna samun bayanan sirri kuma muna ɗauki mataki a kai. Kuma ina tabbatar da al'umma, in Allah ya yarda bayan sallan nan, insha Allah rabi, su jira su ga abin da zai faru. In Allah da lungu lungu, sako sako za mu bi su, ba dai su zo mana ba, mu za mu je mu sha mu neme su in Allah ya yarda.
Wannan yana nuna cewa yadda kake bayanin nan a matsayinka na ɗaya daga cikin kwamandoji masu kula da ayyukan taimakawa harkokin tsaro, na kaman kana da ƙwarin gwiwa cewa lallai ya nuna cewa akwai kyakkyawan dangantaka tsakanin rundunarku ta masu 'yan sa kai da kuma rundunonin sojoji da na 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. Haka ne? Kana cikin magana, kana cikin bayani na wannan ƙwarin gwiwa da kake da shi akan sojoji na da da na yanzu, wato dakan daka wanda ake musu kirari ɗin nan da cewa masu cin tuwon ƙaya miyan allura.
Sosai sosai.
Na soja marmari daga nesa ko?
Wallahi.
Ba sani ba wasa.
Sosai.
Amma yanzu kuma fa, to yanzu na yanzu din ya suka kasance ne?
Na yanzu sun zama
Ko akasin wancan bayanan da kai ne?
Eh.
Ba tsoro, akwai tsoro ba kamar na da ba, ga akwai amana, na yanzu sai kwaɗayi da sauransu.
Sosai, kwaɗayi shine number one sun sa a gaba, domin su sun zama da abin kasuwanci.
Da mun san cewa sojan da idan ka bashi cin hanci zai sa ka tauna kuɗin.
Sosai.
Har ma ya baka ruwa ka sha ka haɗiye.
Eh, ya sa ka kuma ka yi tsallen kwado.
To ban sani ba yanzu ana yin hakan?
Ina.
A yanzu su ma kammalewa suke.
Ina. Kammalewa suke yi.
Su ma suna bin waziri a siya kiɗa ne?
A malam.
Eh, nake cewa wannan bayanin da kake akwai kyakkyawan dangantaka kenan tsakaninku da jami'an sojoji da na 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, shi yasa ake samun wannan nasarar. Dan na ji kana da ƙwarin gwiwa cewa lallai babu shakka bayan sallah su jira su ga abin da zai faru.
Sosai, ai ba ma ciki ɗaya aka fito, don duka abu ɗaya ake.
Haka ne.
Duka da police ne, da DSS ne, da civil defense ne, da hunters ne, da ita Nigerian Police Service ne, da civilian JTF ne, ba wanda bai fito ba. Kai, har matasa, matasa ma in ka ga wannan bidiyo in har kana ga matasa wanda suna zaman kansu haka ba sun fita ba, sun fita filin daga. Abin da aka sani a 2013, 2014, 2015 da matasa suna roƙon sanda da cutlass da su wuka suna fita, haka jama'a suka fito jiya. To alhamdulillah, wannan ya nuna dangantaka tsakanin al'umma da jami'an tsaro, wannan ya nuna haɗin kai da jami'an al'umma suke ba jami'an tsaro.
Kwanakin baya ka yi bayani akan wasu sojoji masu mukamin laftanar da mejo da aka kashe, kuma ka nuna cewa waɗannan sojojin suna da ƙwazo sosai, jajirtattu ne, kuma dakaru ne na faɗa ma sarki.
Sai gashi sun fuskanci. Kana so ka ce akwai wani lauje cikin naɗi ne a cikin wannan kisa da ake ma hafsoshin soji?
A'a, ba wannan, ba wani lauje. Ka san kowa in zai fita zai yi shiri, yana so ya ga wane ne wanda yake taka mishi birki, ya zama shirya shi a wannan filin. To su yaran da muke yaki da su sun san su wane jajirtacce, sun wane sun kasa gaba ba za su burku ba. To shi ne iya ƙoƙarin da suke su samu su afka musu. Kuma dai Allah ya ba su nasara, sun ɗauke mana jajirtaccen sojoji guda uku. Amma in Allah da na gaba ka ba ta faru ba, in Allah ya yarda, sai dai mu ma mu ɗauki nasu.
To dangane da wannan abin da ya faru jiya a Maiduguri, kana da wani sako da zaka aika masu gwamnati da jami'an soji da kuma farar hula a wannan jiha ta Borno?
Na ɗaya, al'umma zan gaya wa al'umma su taimake mu da bayanan sirri. Ko da motsi suka ji, ko motsi ko karya ne, su gaya mana. Wata rana magana za a ga maka karya ko da gaskiya. So ba ma ɗauka chance wannan, a gaya mana. Sai mu ɗau shirin da za mu yi a kai, sai mu gaya jami'an tsaro sun shirin da ake ciki, mu san shirin ta kwana. Kuma na biyu, ita al'umma abin nan komanda wanda muke ƙarƙashin shi gaba ki ɗaya, ita ce ta komanda da kenan. Kenan Abubakar ba abin za mu gaya mishi, sai mu ce mishi Allah ya bashi ɗaukaka, kuma Allah ya bashi kwarjini, kuma abin da yake zai ci gaba da shi. Dan mutum ne mai hakika, komin dare an kira shi zai ansa, komin dare an kira shi zai ba da, zai ɗauki mataki a kai, kuma zai ce ku bincika abu kaza ne, mun ɗauki mataki a kai, an aiwatar ko ba a aiwatar ba. Shi ne shugabanci. Jiya wannan komin dare da muna haka har muka fita wannan filin daga, shi da kansa ya fita wannan filin daga ne. Kuma Allah ya ba mu nasara muka da. Kuma nan gaba muna tabbatar da al'umma in abu ya faru haka za a fita, za a tunkara kullum tunawa na gaba ba wani mai faru ba, in Allah ya yarda, da izinin Allah da mu za mu bi su har gida, kuma mu za mu je mu same su insha Allah.
Ban sani ba in za mu ɗora a kansa. Kwanakin baya ne shi da kanshi ya ji yake cewa shi yana da tsoron zuwan sojojin Amurka a Najeriya. Don a tarihin duniya, kamar yadda ya bayyana, ba su taɓa zuwa wata ƙasa aka samu zaman lafiya ba.
Sosai.
Duk ƙasashen da suke, ya ce ya ba da misali da a Afghanistan ma, su da kansu suka kwashi kashin shi a hannu suka dawo suka koma Amurka.
Sosai.
Da ƙasashe da dama yanzu kawai sun koma kamar zalunci ne suke ma ƙasashen duniya. Ya ba da misali da abin da ya faru a Venezuela, kuma ya ce suna da hannu a dukkan cikin rigingimun da yake faruwa ko suka faru a Syria da Libya da Sudan da yake faruwa yanzu da kuma sauran wasu ƙasashe. Ya ce bare ma Somalia wanda aka daɗe da wargaza ta tuntuni, har yanzu an kasa samun zaman lafiya fiye da shekara 30. Wani irin darasi ne mu a Najeriya za mu koya domin gudun kar mu faɗa wancan tarko kamar yadda wasu ƙasashe irin na su Libya, su Sudan yanzu suke ciki?
Wato abun mamaki da kuma abun dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Mutanen Najeriya suna da ilimi.
Ilimi.
Ilimi. Mutanen Najeriya su kuma ba kifin rijiya ba ne.
Suna zuwa yawo, ba zauna wuri ɗaya ba.
Madalla. So duk sun san wayannan ababen. Amma son zuci ne da kuma ɓara gurbi da muke da su a cikin majalisa. Domin Majalisa.
Majalisa? Ba ma a cikin sojoji ko jami'an tsaro ba,
Ai su 'yan majalisa akwai taka rawan da ya kamata su yi, sun ƙi su yi.
Sun ƙi su yi.
Eh, sun ƙi su yi. Domin idan sun taka rawa yadda ya kamata, za a ga sojoji duk wani nasarar da ake so za a samu.
To.
So su 'yan majalisa sun ba ma shugaban ƙasa abin da ake kira blank check.
Ban gane ba.
Yawwa, wato shi blank check kamar ni ne zan yaƙi wannan fallen nan na checkbook. Eh, ka san zaka ba mutum kuɗi, zaka cika, ka rubuta sunan shi, ka rubuta adadin kuɗin da zaka ba shi, kuma ka sa hannu, ya kai banki a bashi kuɗi.
To shi blank check ya yake?
To shi blank check, shi zai sa shi da kansa wa zai sa sunansa, shi da kansa kuma zai rubuta adadin kuɗin da shi yake so, kuma ya kai banki a bashi kuɗin. To abin da 'yan majalisa kenan suka yi ma executive branch.
To.
Eh, maimakon su su tsaya, su dage, su hana, a'a, sai suka bashi dama ya yi duk abin da ya ga dama.
Shi shugaban ƙasa Komi da Duk inda yake so.
Ka ba shi wuƙa da nama. ya yanki inda yake so. To sun zama magen lami kenan, ba cizo ba kama yara, ko me kake so ka ce?
Wallahi abin da suka zama kenan. Domin ka san ita majalisa
Ko ba su san yancin su ba ne, ba su san haƙƙin su ba, san irin nauyin da ya ɗara ta wuyan su ba.
Sun sani. Labarin da muke ji, wai akan kawo nasu kason ne a ba su.
Wai.
Eh.
Wai ka da
wai wai to kuma ina ke ce kama da mutum.
Ko biri ya
Domin kaga
kuma a hannun da ya karɓa, idan da ya gani an karɓa ya karɓa, dole akwai kunya.
Sosai.
Wato ba za su iya taka ma.
Ina za su taka mai? Babu iya, ba za su iya ba. An ce duk wanda ya ci ladan kuturu Dole ya masa aski.
zai masa aski.
To abin da ke ba, domin ka san cikin majalisa akwai kwamiti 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 iri iri. Su kuma kwamiti kwamiti ɗin nan, kundin tsari na Najeriya ya ba su ƙarfi da dama su taka ma kowaye birki, su kira kowaye, su turza shi, su mishi tambayoyi, su mishi kaca-kaca. Ka gane?
Haka.
Kuma idan ya ƙi ba da amsoshin da suka gamsu da shi, suna da kuma ƙarfin da za su ma iya ce ma shi Sufeto General na 'yan sanda a ji a kulle shi.
Haka ne.
Suna da wannan dama. To ba komi da kake ji daga gare su. So bai kamata ma a ce an ɗauko wa'yansu sojojin wa'yansu ƙasa an kawo su Najeriya, har an kafa su a wasu ƙauyuka ko garuruwa na Najeriya ba tare da sun taka wani irin rawa su yi mana bayani cewa na ɗaya mu muka tura su, suna wakiltar mu ne, ba suna wakiltar kansu ba ne. So ya kamata ko menene in ta zo
a musu bayani.
A musu bayani, sa'annan su kuma su zo ma al'umma bayani, su ce gashi gashi, ya kuka gani, a yi ko kada a yi. To al'umma za su ba su cikakken amsa.
Lawal Muhammad Dan Galadima, bari mu dan tsahirta a nan mu je rabin hutun lokaci, za mu dawo za ka ci gaba. Domin an ce a sha ruwa a koma wasa, amma tun da kai ma'aikacin ne, muka dawo aiki za mu shiga, domin kuma na ga cikinka da magana. Duk da yake ana azumi dai, amma dai na ga akwai abubuwa da yawa.
Sosai.
Inda mun fara taɓo inda yake muka kaikayi.
Sosai.
Ne ƙasashen Turai da sauran sassa na ƙasashen duniya da ake fuskantar rashin tsaro da kuma masu haddasa rashin tsaron. Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PNB, bari mu dan dakata mu shakata, mu dawo mu koma aiki.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Muna cikin gabatar da shirin nan ne na siyasar Najeriya a yau kafin mu tafi hutun rabin lokaci. To da yake mun dawo kuma kun ji muna tattaunawa ne akan sha'anin tsaro. A cikin sha'anin tsaron ma mun ɗauko ne da abin da ya faru a jihar Borno, ko kuma in ce ƙauyuka ko garuruwan da ke kewaye da Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Kuma kun ji Abba Aji Kalli ya yi mana bayani dalla-dalla ba jibge dangane da abubuwan da suka faru da kuma irin matakan da suka ɗauka da kuma wanda suke niyan ɗauka, inda ya bayyana matuƙar buƙatar da ke akwai na ci gaba da ba su bayanan sirri da yadda su kuma za su yi amfani da wannan bayanai domin ɗaukar matakan da suka kamata, kamar dai abin da ya faru. Waɗannan 'yan ta'adda, ko na 'yan Boko Haram ne ko ISWAP ne ko kuma dukansu ne, kun dai ji sun kai hari, hare-hare har wuri guda ɗaya har wajen guda biyar, kuma duka wuraren cikin ikon Allah an samu nasara a kansu.
Don haka a yanzu, kamar yadda muka bayyana, muna tare da Lawal Muhammad Ɗan Galadima a cikin wannan ɗakin gabatar da shirye-shirye. Malam Lawal, kaga akwai abubuwan da suke faruwa dangane da shigowar sojojin Amerika nan zuwa ƙasa Najeriya. Ka fara bayani ɗazu cewa ai mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke yi masa. Ta yaya kai da baka san inda ruwa, kai da ka san inda ruwa yake yoyo, kai ne ya kamata ka samu hanyar da zaka bi ka liƙe wannan yoyon domin ɗakin ya daina yoyo? Kuma a'a, wai yanzu sai ka fuga waje, sai ka bar ɗakin ya ci gaba da yoyo, sai ka je ka aro, aka karɓo, ka aiko ko kuma gayyato wasu daga ƙasashen waje su zo su taya ka a tsaron nan. Kuma bayan kai kana da labari cewa wannan ƙasa Amurka kenan ba ta taɓa samun nasara ba na tabbatar da tsaro a wasu ƙasashe da suke zuwa taimakawa, amma dai gane cewa wannan taimako ba taimako ba ne, a son zuciya ne kawai na irin shugabannin ƙasashen Afirka suke da shi, shi ya sanya suke gayyato su. Ka san kwanakin baya an yi ma gwamnatin kamar kashin kaji ne, zan ce cewa an sha mata kashin kaji, aka tuna cewa a Najeriya ana kashe a mabiya addinin Kirista ne fiye da mabiya addinin Musulunci.
Sosai.
Wannan abun kuma ya jawo kace na ce a ƙasar nan, kuma har ta kai ga an aika da tawaga ƙarƙashin Nuhu Ribadu wanda suka je domin tabbatar da ganin an fayyace gaskiyar al'amarin yadda ya kamata ya kasance, ba kamar yadda ake musu bayani ba. Abin wani mamaki, dama 'yan Najeriya ne da suka rubuta wannan ƙorafi, amma a cikin sai suka ga kawai kamar wani shiri ne musamman aka yi don a kashe Kirista. To ban san tunanin da su Amurka suka yi, ana ganin kamar suna da ilimi, suna da dogon tunani, kuma suna da wakilansu a ko'ina cikin Najeriya da sauran ƙasashe makwabta da ma duniya baki ɗaya, amma kuma sai gashi kusan sun amince da abin da aka gaya musu ɗin. Kuma da ma suka tashi kawo harin, suka kawo da suka harbo roka ko ma menene, sai suka jefa shi jihar Sokoto, birnin Shehu. Ba mu san manufar wannan ba, ko da yake akwai kwanakin baya shugaban ƙasar Nijar ya fito fili ya yi ƙararar cewa rahoton da suka samu daga 'yan ta'addan da suka samu, akwai wani yanki a can jihar Sokoto da ake so a baiwa 'yan ta'adda wurin su kafa sansaninsu. Kuma wannan matsala an shirya ta ne da hannun ƙasar Amurka, kamar yadda wasu ke zargin cewa ita dama ba ta taimakawa wajen tabbatar da tsaro illa ta dagula al'amura. Kai ya kake duban al'amari irin wannan?
Wato kamar yadda na ce farkon hiran da muke yi, mutanen Najeriya suna da ilimi, suna da masani duk ababen da ke faruwa. Amma zan sake maimaita cewa laifuffukan ga da ababen ga da ke tafiya tana wani irin tafiya mara kyau. Na ɗora ma 'yan majalisa ne laifi 100%. Domin
Ba wai wannan yana nufin ka bar jaki ne kana dukan taiki ba?
A'a. Domin kaga su ke da ƙarfi da kundin tsari ta ba su na gyara. Na misali, bayan da za a yi a ce 'yan bindiga, 'yan ta'adda nan su nawa ne? Su nawa ne? Jami'an tsaro muna da su daban-daban, bari mu lissafa ma. Muna da sojojin ƙasa, muna da sojojin sama, muna da sojojin ruwa. Kaji guda uku. Muna da DSS, muna da 'yan sanda, muna da civil defense, muna da custom, eh? Muna da immigration.
Kuna da prison.
Muna da prison.
Ga civil defense.
To, duk wayannan jami'an da na lissafa duk suna ɗauke da bindigogi. So idan da gaske ake yi batun tsaron nan, ta ina suke fitowa 'yan bindigan nan? Ko su fito daga boda tsakanin Maiduguri da Chad, Maiduguri da Cameroon, Sokoto da Niger, ko ba haka nan ba? To menene zai hana su 'yan majalisa su ce ma shugaban ƙasa, idan da gaske kake yi, kana son ka ga an daƙile al'amarin rashin zaman lafiya da 'yan bindigan nan ke mana ta'addanci, me yasa ba za ka ba da oda cewa rundunar sojoji kaza a su je su kafa?
gidajensu temporary a boda tsakanin Najeriya da Chad, Najeriya da Niger, Najeriya da Cameroon? Don dole 'yan iska nan sai sun tsallake. Ɗaya kenan. Na biyu, me yasa kuma Najeriya ba za ta iya kiran sojojin Niger da na Cameroon da na Chad a zauna a sasanta, a haɗa gwiwa?
Kamar yadda Buhari ya zo watan 6 na hawan shi mulki.
To.
Ka san ya ziyarci duk ƙasashen nan kuma aka dan samu sauƙi daidai wannan lokaci.
To kaga in aka yi Sosai, in aka yi haka. So shi yasa na ce maka shi na ɗaya shugaban ƙasa ba da gaske yake ba, ba shi da ma niyan hana abin nan. Yana dai kawai, me ake cewa ne, irin wasan yaran nan ne na majigi, kaman da gaske yake, kuma kowa ya sani ba da gaske yake. Muka ma juna gaskiya. Kaga na ɗaya kuma kaga wannan, aje wannan ma tukuna. Na biyu, muna da 'yan sa kai, 'yan vigilante. Idan aka ba su suma kayan aiki, aka ɗan ba su ɗan allowance, za ga irin rawan da za su taka. Mahalba su ma haka nan, idan aka kira su, don abu ne za a gayya ne za a yi, kamar za a ɗauki jinka ne a ɗora, ko ba haka nan ba?
Haka.
Aka ce kowa ya A haɗa hannu, kowa ya ba da gudunmawa, domin jairan nan da ke daji an san inda suke zaune a daji.
haɗa hannu.
Yawancin ƙauyukan nan kaji zaka a eh suna nan can bayan tsaunin can suke, suna na zaune a can gurin. To me yasa ba za musu daren mikiya ba? Eh? So in dai da gaske ana so a kawo ƙarshen abu, amma ba abun ne an zama da shi kasuwanci.
in har da gaske ake ana so a kawo
Wa'yansu suna nan suna ci, suna yin ƙiba. Dubi duk yawancin hafsan sojoji, commander, commander, brigadier da so za gansu kaman mace ne da za ta aihu gobe. Wallahi ga gansu da tumbi tam, sun ci haram.
A matsayin su na jami'an tsaro kuma.
A matsayin su na jami'an tsaro. So yanzu nan ka ce ma yayi gudu daga nan, da ƙyar zai iya, ba zai iya ba.
To yanzu
Ba soja bai kamata a ce yana cikin irin wannan halin ba.
To kila saboda halin da sojojin mu aka ga tare shi ne shi yasa aka yi na'am da zuwan sojojin Amurka a cikin ƙasar mu.
Su sojojin Amerika su tun dama can suna neman inda za su kafa sansani, su ga menene, wani irin ma'adinai ne ke ƙasa. Najeriya Allah ya mana arziki ma'adinai iri-iri.
Daban-daban.
Daban-daban. Su kuma suna da wannan yunwa na ma'adinai. So za su zo ne su karɓa. Kai da kake da shi, kayanka ne, amma su ne za su ce maka to wannan Ga farashin shi kaza, saboda rainin hankali.
farashin su kaza.
Su kuma yawancin 'yan majalisar mu suna da gidaje a ƙasashensu, yaransu na zuwa karatu a ƙasashensu, kuma kowa ya san cewa kuɗaɗen da albashin da aka ce a bayar nasu, wannan albashin bata isa na biyan wasu buƙatu ba. So su kuma America suna sane da shi. So duk wani ɗan majalisa da suka ga ya fara wasu magana da su 'yan America ba su jin daɗi, sai su ce za su hana mai visa, ko ba haka nan ba? Yi a kwanakin baya baka ji ma sun ce za su hana ma waye, Kwankwaso ne ko waye? Ana ta wannan maganganun. Dole ne in je America? America aljanna ce? Ba aljanna ba ce, amma akwai bara gurbi wanda ba su da kishin ƙasa. Su dole ne America ta zama musu kamar aljanna ne. Yanzu nan ka ce mishi za a hana shi visa zuwa America, zai faɗi ne mai suma. Saboda haka mu ɗin talakawa ya kamata mu tashi tsaye, rubabbun 'yan majalisar da muke da su a watsar da su a bola, a zaɓi sabbi a sa su a majalisa.
Amma kaga 'yan majalisar nan ba dukansu ne za a iya cewa ko kai musu faɗan kaɗan ya ne?
A'a, ban ce dukansu ba. Yawancinsu, ba dukansu ba, yawancinsu. Kuma mutane sun san su, sun san ɓara gurbin ɗin, sun san su, ba sani ba, an sani. So idan ana son a yi gyara, mu ne za mu yi gyara. Ba Allah ba zai turo mala'iku su zo su taya mu gyara ba. A'a, mu ne za mu tsaya mu yi gyara, sannan mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, Allah ya ba mu nasara.
Sai mu samu taimakon Allah.
Sai mu samu taimakon Allah. So mu ne za mu tashi tsaye mu kakkaɓe, mu tangaɗe bara gurbi, yawanci bara gurbi ɗin ga 'yan majalisa. Domin su 'yan majalisa su ne ya kamata su taka ma shugaban ƙasa birki. Idan suka ce suka ga cewa ya keta doka, suna iya tsige shi. Suna iya ce mishi za mu yi impeaching naka. Kuma dole shi na san ba zai so ya je an ce an yi impeaching nashi ba, ba zai so ba.
So dole zai tashi yayi abin da ya kamata.
Sai karatun ta natsu.
Madalla. To amma don shi ma yakan zo da ɗan Ghana must go a ɗan tarfa musu, shikenan su.
Amma wannan ai zargi ake ko?
alhamdulillah buƙata. Aha. Malam, ai ba zancen zargi ba ne, kamar yadda nace an san albashin kowa, an san allowance ɗin kowa. Irin ababen da suka ajiye a ƙasa, albashinsu ba zai ba su wannan ababen ba. To ina suka samu?
Na ga miliyon nauro ne fa yawanci duk wata allowance allowance.
Madalla. Ba je ka ga akwai masu plaza. Eh, akwai masu ababe dai barkate wanda idan aka tsaya aka ƙididdiga albashinsu ba zai iya ba su wannan ababen ba. Tsaf. Komin yawan me ake cewa?
Eh?
Eh.
Kaman?
Kaman duk kuɗaɗen da ake ba su da wasu allowance duk aka haɗa. Eh, ababen da wasu suka ajiye ba zai iya ba su wannan ba. To dole suna nan ta wani ɓangare ana kawo musu naira ana ba su.
To wa wannan a laifin ɗazu ka ɗauko wannan talakawa su ma suna da laifi. Kuma wannan sai ya ja hankali na ga irin ƙoƙarin da ake yanzu, 'yan siyasa hankalin su ya koma shekara ta 2027, duk da irin waɗannan matsaloli da ake samu na rashin tsaro a Borno, Kwara, Plateau,
har da Niger.
Da Niger, ƙwarai kuwa, ƙwarai da jihar Kogi ma. Wani irin jan hankali ne za mu musu, tunda dai mun gano inda bakin zare yake, mun dawo inda matsalar take, amma ba a rasa mafita a irin waɗannan matsala?
Ai akwai mafita. Menene mafitan? Ni ina kira ga dattawa na duk garuruwanmu a arewa su yi haƙuri. Yaran nan da suke musu kallon 'yan iska, su yi ƙoƙari su jawo su jikinsu, su yi musu nasiha, su zauna da su, su yi musu bayanai, su nuna musu cewa ƙasan nan nasu ne. Dattawa su abin da ake kira da turanci su quarter to go ne. Me nake nufi da quarter to go? Su kwanakin su kaɗan ya rage a duniya. So duniyan zai zo ya zama nasu ne.
Na matasan ne.
Na matasan. Su ma gobe za su haifa, ko ba haka nan ba?
Za a haifa musu.
Za a haifa musu. Saboda haka idan su kansu tun yanzu nan ba su tashi tsaye sun gyara kayansu ba, to za a zama da su bayi.
Ban gane ba, kamar ya taya?
Domin idan ba su tashi tsaye sun gyara kayansu ba, kamar yadda na ce, za a zama da su bayi. Ma'ana, ga su kana ganin dai mutum ne, amma ba mutum ba ne. Domin duk inda aka juya shi zai juyu, da kasa ana juya masa haka za a yi ta yi da su. America tana da manufa guda ɗaya. Manufan shine ta zama da duk al'umma na duniya bayi. Manufanta kenan kurin.
To.
Eh, su zama da al'umman duniya gabaki ɗaya bayi. So idan su matasa, idan muna son gyara, kamar yadda na ce, dattawan nan, ni ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Ba ku ce ku daga 'ya'yanku sai jikokinku ne kawai kuka sani ba. Wa'annan yaran nan da ke maƙotanku da sauransu, ku yi haƙuri ku ja su jikinku, ku ja su kamar 'ya'yan cikinku, kamar jikokinku, ku taimaka musu. Idan kuka ja su, kuka gaya musu maganganu masu kyau, kuka ba su tarihin arewa, don mu da arewa muna ma 'yan kudu gori, mu ce ku ne kidnappers, ku ne kaza, ku ne kaza, ku ne kaza. Amma yau mu ne duk wayannan ababen. A arewa an san mu da son juna, an san mu da kishi na al'umma da jiha. Amma yanzu nan yawancin arewa, manyan 'yan arewa sun lallace, wallahi sun lallace kwata-kwata.
Me yasa ka faɗi haka?
Domin su ba ruwansu da arewa, ba ruwansu da arewa.
To sai me da ruwansu?
Su ruwansu kawai 'ya'yan cikinsu, su saci kuɗi su tafi da su Dubai a jiya ta
Su samu kuɗi dai, ba su saci kuɗi.
A su saci kuɗi, ai ba su samu kuɗi ba, su saci kuɗi.
To.
I domin me? A dubi halin da muke ci yanzu na arewa. Makarantunmu sun lallace, hanyoyi sun lallace, asibiti sun lallace, komi da ka sani. Yanzu kai a matsayinka, Malam Abdullahi, kai ne NEPA, kai ne water board, Kai ne jami'in tsaro, kuma duk da haka nan ana ƙwaƙulo haraji a jikinka. To yanzu nan gaya mun menene gwamnati ta yi maka?
Kai zaka ce ka gamsu, ka ji daɗi? Mu gaya mu juna gaskiya. Ya ce kai ne water board, kai ne zaka yi tanajin ruwan da zaka sha ka yi amfani da shi. Eh?
Haka.
Wuta, kai ne zaka je ka siyo janareto. Kullum kana safa da marwa gidan mai, kana siyan mai ka sa a janareton ka. Eh, kai ne in ma kana, in Allah ya taimake kana da ɗan kwabo, zaka yi hayan wani mai gadi, kana biyan shi albashi, ya ɗan tsare ma gidanka. Ko ba ka nan ba? To me amfanin gwamnati? Asibiti kuma private zaka, makaranta kuma private zaka tura 'ya'yanka zuwa private, in ma kana da ɗan kuɗin ma kenan. Baka da shi, zaka yaranka za su je makaranta ne su zauna a ƙasa, in damina ta zo ma karatu ta tashi.
Haka. To idan muka koma kan batun tsaron nan, ko da ke dama duk dai a cikin shi ne, tunda suna da dangantaka, domin yayin da al'umma ta rasa majalisa wanda za ta dawo da majalisar zartarwa kan hanya a lokacin da aka samu matsala, to ko da kuskure aka yi na ma akan harkokin tsaro ɗin da matakan da su jami'an ɗaukar suke ɗauka, babu wanda zai iya taka birki kenan. Kuma gashi yanzu zamanin ma yanzu ba yaƙi ake da bindiga ba, ana yaƙi ne da abin da ake ce fasahar zamani.
Sosai.
Saboda ci gaba da ƙasashen suke yi. Don haka za ga cewa sojojinmu suna buƙatan wannan matsayi na su masu zamanto masu ƙwararru akan fannonin sadarwa, ta yadda za a koma yaƙi na fasahar zamani, kamar yadda muka gani yanzu tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Ɓangaren Iran.
Iran. Sosai.
Kai da gani ka san cewa Iran sun riga sun daɗe a cikin koyon yaƙi na fasahar zamani, wanda yake shi yasa yanzu ma suke iya mai da martani akan hare-haren da Amurka da Isra'ila suke kai.
Ayan tambaya, me yasa Iran suka iya yin wayannan ababen? Saboda mi? Saboda ilimi.
Saboda
Sun sa himma wurin karantarwa.
To mu ma Najeriya mun sa ba mu sa himma a ilimi ba.
Sam.
Ga jami'o'i da yawa ko ina.
Jami'o'i na shirme.
A'a.
Jami'o'i na shirme. Ga mu juna gaskiya, jami'o'i na duk na shirme ne. Jami'o'i ne kawai ana na kawai ana tattara kuɗi ko ana abin nan, ba wani karatun kirki ake yi ba. Bari in kawo ka. Muna da abin da ake kira first generation na jami'o'i. Suwaye first generation? Ahmadu Bello University Zaria, Ibadan, Nsukka.
Sannan kafin su Jos.
Kafin su Jos da su Sokoto da duk su Su taso.
taso.
To yanzu nan kowane ɗan kasuwa da in ya sha iska ya ga hanyar da zai ɗan samu taro da sauri da sauri, sai ya buɗe nashi jami'a. Jami'an tsaro ma, general general, su ma sai su lalubo su duwa su ga ta wani hanya ne su ma za su samu taro da za su sa aljihun su saci kuɗin gwamnati, sai su ce su ma za su buɗe wata jami'a a garin su. Shi ma ya ce kuma mutanen gari na na kawo muku wani abu. Alhali ga mu da NDA, ga NDA nan a Kaduna, tana da katafaren filaye, ba ma fili ba. Ya kamata a ce duk wata kuɗi da wani ja'irin general zai buɗe wai wata jami'a a garinsu, kuɗin nan ya kamata a zuba ta ne a NDA.
A NDA ta gwamnati. Wancan ko jami'a private ce.
A'a, ba private, ina maganan generals ne, general na sojoji.
Eh, abin da nake cewa general ɗin sojan wanda ya ritaya ko wanda yake kan mulki.
Ba ni so ne dai fasa kwai.
Eh, a'a.
Kai ma ka san wanda nake nufi.
Muna magana ne akan
Magana ne su wayannan jami'an din na gwamnati ne.
To ai shi general da yake kan gwamnati iyaka kawai ai budget a ce
A'a, Wayannan yanzu nan general din ma da nake magana kai sun yi retire. A lokacin da suke saye da kakin mulki suka buɗe wayannan, suka yi amfani da wannan daman cewa su ba wanda zai hana su.
Jami'o'in na gwamnati ne koko?
Na gwamnati ne.
Na wanda suka buɗe din?
Eh, na gwamnati ne. Ai shine shi yasa na ce me yasa ba za a zuba kuɗi a NDA ba?
To ai A'a. To ai ka ɗauko magana ɗazu game da batun Iran, wanda ka ce ilimi ne yasa.
Sosai.
To ai su ma wa'annan jami'o'in da ake buɗewa ilimin ake koyarwa.
Wani ilimi? Wani ilimi?
A ilimi ne. Ah, gashi mutane har suna zuwa NYSC suna gamawa.
Don mutum ya je Don mutum ya je NYSC shikenan ya samu ilimi?
suna ɗauka aiki.
Mun san su. Akwai yan NYSC da yawa, an ka ba su biro ma su rubuta sunan su ba za su iya ba, ko da yake ina exaggerating ne. Ga sunan muna ganin su zo.
To amma dai maganan har yanzu maganan nan Iran ɗin nan, ya zai da za a iya koyi da ƙasan Iran, ganin cewa su sun yayin da sauran ƙasashe, musamman a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, suke koma ga karanta wasu abubuwa waɗanda na daban. Su ƙasar Iran kila takurawan da aka yi musu shi yasa suka karkata, domin kowa na mamakin anya ko duk da wannan takunkumin da aka samu ƙasar Iran, gashi yanzu tana iya kera makaman da take iya
Ba zancen ba ma kera makamai ba, har ta ɓangaren lafiya, kiwon lafiya. Iran tana gaba, tana yanzu in zaka ƙirga ƙasashe a duniya guda biyar waɗanda suka taka rawan gani a ɓangaren kiwon lafiya, Iran tana cikin biyar ɗin nan, tana cikin su. Duk da takunkumin da aka samu na fiye shekara 40 da wani abu. Domin su sun sa himma sosai a ɓangaren ilimi, kuma matansu suna da kashi wurin 80 da wani abu. Wallahi wurin ilimi.
Ta yaya suka yi ilimin?
Ha, abu ne tun farko, tun daga kindergarten gwamnati ta sa ido, ta kuma tabbata ana abin da ya kamata. Malamai ana biyan su albashi yadda ya kamata, kayayyakin aiki na makaranta ana bayarwa. Sa'an nan kuma ba an bayar ne kawai an juya baya ba. Domin bai kamata ka ce kamar da lokacin Buhari ce ai shi ya naɗa 'yan arewa a mulki a sashe daban-daban, ai shi ya gama nashi. A'a, idan ka ba mutum aiki ya yi ma jama'a, dole ka bi baya, ka bi, ka je ka sa ido ga cewa ka tabbatar ka sa shi yana yi.
abin da ka sa shi
To bambancin Iran kenan da mu su.
To ai kila wannan laifin ba ma na Buhari ba, kila 'yan majalisa ne sun san cewa
A nashi ne, nashi ne.
To ina ce su ma ya taimaka wata sun sa ido an yi abin da ya kamata.
Nashi ne. Zan yi wani magana yanzu na san wasu ba za su ji daɗi ba. Shugabannin ƙasa a Najeriya guda biyu a wannan ƙanin wannan demokradiyya suka samu daman gyara ƙasan nan ta gyaru sosai, a sa ta a seti, ta yi seti. Na farko shine Obasanjo, ya ƙi yi. Na biyu kuma Buhari ya ƙi yi, domin sun samu dama
Sun yi mulki a soja kuma sun samu mulki a farar hula.
A farar hulan kuma babu wani da zai fito ya ce musu Dan me?
Dan me?
Domin jama'a sun karɓe su, jama'a sun yarda da su, amma sun ci amanan jama'a.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To ta yaya ne kake ganin cewa dai har yanzu mu a Najeriya za mu karkatar da batun ilimin nan namu, musamman ma a sashen da suka shafi injiniyarin, ayyukan technology, wato fasahar sana'o'i da kuma sauran makamantansu, aikin likita da sauransu, don mu ma mu koyi da Iran ɗin nan wanda yake gashi yanzu ta yi ɓullar murci, gashi wasa-wasa a Amurka tana ganin za ta iya gama da Iran cikin 'yan kwanaki.
Abu ne mai sauƙi.
Ta yaya dai zai zama sauƙi?
Madalla, abu ne mai sauƙi.
To.
Domin ɗiban mutane za a yi na ƙwarai, a tura su Iran, a tura su Turkiya, a tura su India, a tura su China, su je su yi karatu su dawo. Duk wata ɓangaren ilimi da muka ga cewa mun gaza sosai, a tura su a wannan ɓangaren su je su yi karatu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ƙasashen nan da na ambata, ana iya kuma roƙonsu su turo mana su ma malamai, a ba a sa su a kan contract.
Na wucin gadi.
Na wucin gadi. Muna son ku zo ku koya ma yaran mu karatu nan da shekara kaza. Bayan a ce shekara 3, shekara 2, an sun gama, in an ga ana so a sake renewing,
A sake sabunta Yarjejeniyar.
sai a yi. Yawwa, sai a yi. In aka bi ta wannan hanyar, wallahi cikin ƙaramin lokaci za ga na, domin 'yan Najeriya wallahi suna da ƙwazo, ba ragwagu ba ne, suna da ƙwazo.
Suna da ƙwazo.
Sosai na karatu.
Eh, ƙwarai ko a mulkin soja ai, ko a tsarin aikin soja ai kaga sun je wasu ƙasashe sun ba da gudunmawa.
To ai shi yasa Shi yasa na ce maka ai shi yasa ni na ɗora ma 'yan majalisa laifi.
kuma sun samu nasara.
Za su je Liberia. Ƙanina soja ne, captain, an kashe shi a Liberia. An kashe shi a Liberia. Mahaifina ya yi yaƙin duniya na biyu a Masar, ya yaƙi Jamusawa a Masar. Mahaifina an tura shi Congo, Congo nan da ka sani, under United Nations peacekeeping, duk ya ta. So duk wayannan ababen, lokacin da nake ma wayannan, muna da mutane na ƙwarai masu riƙe amana. Yanzu nan ana dai tafiya ne dai kawai haka nan, amma ni na imani da Allah, idan ana son a gyara Najeriya, wallahi cikin ɗan ƙaramin lokaci.
Kamar yaya?
Na ɗaya, tashi tsaye za mu yi a fidda son zuci, a zaɓi na ɗaya mutumin da ya cancanta ya yi mana jagora. 'Yan majalisa kuma, I'm sorry to say, bari ɗan guntun turanci, wannan ra'ayina ne, idan ana son a yi gyara, kamar da Hausawa ke cewa, bai kamata mutum ka yi kitso da kwarkwata ba, da an koma baya kenan. So a zaɓi sabbin 'yan majalisa ne, sabbin 'yan majalisa, sabbin jam'iyya. To ta haka ne za a samu gyara sosai. Amma in dai za a yi ta tafiya ne da yawancin wayannan da muke da su yanzu nan, kwarkwata ne.
Allah ya kyauta.
Amin.
To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, a nan ne za mu dakata da wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Wanda a yau a wannan zaure muna tare da Lawal Muhammad Ɗan Galadima, wanda yake tsohon ɗan jarida ne kuma mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum. Wanda ya ji yadda ya bayani dalla-dalla ba jibge a cikin wannan shiri da muka gudanar a yau. Sannan ma bari in amfani da wannan dama da miƙa godiya ta ta musamman gare shi. Muna godiya.
Alhamdulillah.
Shi ma a Kwamanda Abba Aji Kalli, ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyoyin vigilante masu zaman kansu 'yan sa kai a jihar Borno, wanda muka fara buɗe shirin da shi, muna godiya. Duk da yake mun samu tangarɗan na'ura, amma dai duk da haka muna miƙa mishi gaisuwa da godiya ta musamman. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka a madadin dukkaninsu da kuma ita hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB da ta bamu daman gabatar da wannan shiri, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani makon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.